Jama'a, ku gafara, manya na magana. Baba Putin fa ya ƙara musu wani babban babban martani wanda ya girgiza duniya. Baba Putin ya fito ya tabbatar wa duniya cewa a shirye yake ya harbo jiragen NATO guda 1000 a lokaci ɗaya, a daidai lokacin da suke shirye-shiryen yaƙarsa, a daidai lokacin da duk wata ƙasa da take cikin ƙungiyar NATO yanzu babu wani shirye-shirye da take irin yaƙar Rasha. Saboda Donald Trump ya ba ƙungiyar NATO, wato ya ba sojojin NATO izinin cewa a duk lokacin da ƙasar Rasha ta kai hari a wata ƙasa wata take cikin ƙungiyar NATO, to su afka musu. To fa Rasha bata tsaya ba, kai harin take. Kuma su kuma suna nan suna ta shirye-shiryen, kuma ya san suna shirye-shiryen, shi yasa fito ya ce ya a shirye yake a lokaci ɗaya harbo musu jirage 1000. Jirage ba fa ƙananan jirage, jirage marasa matuƙa fa, manya-manyan jirage irin su FF, irin su bamba bamba, irin su boska boska, irin wannan manya-manyan jiragen. Yayi musu alƙawarin cewa a shirye yake ya harbo musu 1000 idan suka sake suka yi yunƙurin masa taron dangi su kai masa hari. Baba Putin bai tsaya a nan ba fa, nan take muka ga ya tura jiragen ruwa na yaƙi, jiragen ruwa na yaƙi guda 20,500, guda 20,500. Nan take tura su dukkan wasu ɓangarori wanda suke bakin boda ta shi ta ruwa, wanda ƙasar NATO take tare da shi, wato wasu ƙasashe wanda suke bakin boda da shi kuma suna cikin ƙungiyar NATO da ma wanda ba sa cikin ƙungiyar NATO. Ya tura ƙwaya 20,000 na yaƙi da biyar na ruwa, banda ballistic missile wanda ya girke ta ko ta ina ta ƙasarsa, banda manya-manyan makamai da ya girke wanda ana tunanin cewa da su da nukiliya duk kusan ɗaya ne, atoni nukiliya, banda su, wanda gabaki ɗaya yanzu fa ba magana Gabas Tsakiya ake fa, ba maganar Jamhuriyar Musulunci ake ba, a yanzu maganar tunkarar Rasha suke yi. Ita kuma Rasha ɗin bata tsaya ba, kun san shi ba a mai kurari. Shi Putin inda ka ce masa kar yayi, to sai yayi. A daidai lokacin da suka tara taron sojojinsu akan cewa su shirya a cikin shirye-shiryen yaƙi ko ta kwana ko yau ko gobe, a daidai lokacin da ita NATO ta gargaɗi Putin akan cewa duk lokacin da ya kai wata ƙasa hari guda ɗaya take cikin NATO wanda Trump ya bada izinin a siyaƙe shi, to a daidai lokacin bai daina ba, kuma ya ci gaba da shirye-shirye, kuma ya ci gaba da fito manya-manyan makamai, kuma ya ci gaba da ce musu cewa idan suka sake suka yi yunƙurin shiga ƙasarsa, ko kuma suka yi yunƙurin cewa za su yi amfani da ƙasashe na NATO su kai masa yaƙi, to a shirye yake harbo jirgi 1000 a lokaci ɗaya, kuma ya kai hari duk inda yake so ya kai a Turai, kuma sai ya mamaye. Saboda haka wannan shi ma lokaci ne na addu'a. Jama'a, ci gaba da addu'a, Allah ba Putin da
Wallahi mu ahlus sunna, ina faɗa wa 'yan ɗariƙa, 'yan ɗariƙa ba su taɓa rigima da ahlus sunna ba, shi yasa suke ganin inuwan mu. Wallahi rigima da mu baya karewa, ya kamata ku san wannan. Ku tambaya asiri a baku labari.
Wato jama'a, shi fa Allah mai iko ne. Abinda muka daɗe muna gaya muku kenan, wa'annan mutanen fa yaran Yahudawa ne, ba su da bambanci da Yahudawa, ba su da bambanci da Yahudawa, ko sun sani ko ba su sani ba. Yau gashi shi da kanshi ya fito ya sun matsi bakin su, sun ce su da kansu sun tona kansu asiri. Da mu ne muka faɗa, wasu su yadda, wasu kuma su dinga gani kamar ƙarya ne. To ga shi da kanshi ya zo ya ce a je Siriya a gani, faɗan su baya ƙarewa. Jama'a, dan Allah ku je Siriya, ku je Siriya ku gani. Yanzu Siriya ta 'yan Siriya ce ko kuma ta Yahudawa ce? Da kuma ta suwaye ne? Tambaya nake, yanzu Siriya ta 'yan Siriya ce ko kuma ta Yahudawa ce? Zunzurutun samun waje fa, idan wa'annan da suka karɓi Siriya suka ɓata Yahudawa rai, Yahudawa har wone suke kai musu hari gidan fadar shugaban ƙasa, kuma hakan bai hana su zo su yi mamaya ba. Yanzu a cikin kaso 100 na cikin Siriya, kaso 40 duk yana hannun, kaso 60 duk yana hannun ƙasar mamaya, kuma ta karɓe shi ta mallake shi. Idan baka sani ba, ka je ka duba yanzu. Ga kuma haɗa faɗa da aka yi tsakaninku, kuna ta kashe kanku ya ku ahalar sunnan da ahalar sunnan na cikin Siriya. Bar maganar ma wa'ancan da suke gwarawa tare da su ɗin, tsakaninku ma yanzu 'yan kwanakin nan kun gama kashe wanda kuka kashe ɗin, kun kashe danginku, kun kashe 'yan uwanku, kun ɗaiɗaita ƙasar. To kuma yanzu gashi nan wanda ta sa kuɗin ta zo ta haɗa, kuma sai kashe junanku kuke. A lokacin da kuma ita kuma ƙasar Yahudu take ta mamaya, take ta mamaya. Wallahi ba ku da bambanci da Yahudawa. Daga yau an ce muku Netanyahu shine shugaban ku, to wallahi duk mai ma musu ya kamata ya yadda. Ashe kai baka ma san me yake faruwa a Siriya ba. Ai ba sai ka kira Siriya ba, ai kar ka ce aje Siriya a gani, ka ce kawai aje Maiduguri a gani. Ce mana za ka yi aje Maiduguri a gani, za mu fi ganewa da yaran da muke ji, tunda ai na Maiduguri yaran ku ne, duk bakin ku ɗaya, dama ne ba ku samu ba, kuma kuna dama, kuna samun dama jeji za ku koma ku yi ta kashe mutane. Wallahi ku yi ta kashe mutane. Allah gashi nan dai Allah tona muku asiri. Ka ce aje Siriya a gani, to dan Allah je Siriya a gani, ya suke da gwamnatin ƙasar, ya suke da mukawaman na ƙasar, ya ƙasar Isra'il, ya ƙasar Isra'il mamaya take mamaya a cikin Siriya, ya ake ɗaukan gurare masu dukiya ake bata, ya suke kashe ƴan uwan, suke haɗa kai kuma da arna, su waye wa'annan?
Suna kashe danginsu, kuma suna zuwa suna haɗa kai da arna, suna cewa danginsu arna, kuma suna rungumo Yahudawa suna cewa ƴan uwanmu ne. Suna kashe wa'insu wanda ba ɗan aƙidarsu ba, kuma suna kiran Nasara, suna kiran Yahudu, suna cewa ku zo, ku ne iyayen gidanmu, ku za mu iya ɗaukan komai mu baku. Wannan shine zalancin, wannan shine Yahudancin, wannan shine izalancin, wannan Yahudanci ne. In dai kai misali da Siriya, to na rantse da Allah kaman ka ɗaya kanka ƙasa ne, ka rafka da ƙasa. Kuma na tabbatar da cewa in ma ka sani, in ma baka sani ba, to Allah ne matsi bakinka. In ma ka sani, in ma baka sani ba, Allah ne matsi bakinka ka faɗi gaskiya. Duk duniya babu wanda bai san cewa gwamnati ku da kuka karɓi gwamnatin Siriya da ƙasar Yahudu ɗaya ba ne. Duk duniya har yanzu ƙasar Yahudu zuwa take tana mamaya, ta kashe, ta yi komai, amma in ku ɗin da kuke cewa kun yi jarumta kun karɓa ɗin, ba ku isa ku ce musu ƙala ba. Su kama gari, su tashi 'yan garin su kora, ga sojojin naku kuma suna kallo, ba bai san ce musu ƙala ba. Asali ma sai dai su shiru, sai dai su shiru. Amma idan yaran su ne ko wasu ƙabilu ne suka zo, haka za a ƙaya ta gumawa ana cewa Allahu akbar, Allahu akbar. Allah ya tsine wannan aqida taku. In dai wannan ce a salafiya, Allah ya tsine mata albarka. Allah ya tona asirin ku, kun fito kun haɗa kanku da 'yan Siriya. Jama'a, duk mai bibiya na, dan girman Allah daga yau ya je yi searching a Libya, a Siriya me yake faruwa, kuma ya take lokacin wancan sarkin. Taku ɗaya ƙasar Yahudu ba ta sani ba, taku ɗaya ba ta karɓa ba. To yanzu ka je ka gani dukkan rabin Siriya, kai har cikin babban birnin Siriya Yahudu ta mamaye, kuma an sanarwa duniya, kuma an buga. Mahaukata kawai. Allah yana tora muku asiri, ba ku sani ba. Wallahi ƙarshen ku ya zo. Kuma na rantse da girman Allah, Abba in dai bai adalci akan wannan ɗan shegiyan Turawan ɗin ba, na rantse da girman Allah sai Kano ta rikice, sai Kano ta rikice. Na rantse da Allah an turo su ne domin su farraka mutane, domin a ci gaba da kashe mutane. Shi yasa gashi arewa tamu kullun kashe mu ake yi, kuma kullun ƙara arziki mu kuke. Ai Allah tona asirin ku. Ai kuna kashe dangin, kuna haɗa kai da Yahudawa. A je Siriyan a duba mana a gani. A je Siriyan yanzu, a je a duba a gani me Siriyan yake faruwa. Ai ba a ƙarya, ga fili ga ba a garraman kokowa. Ai baka san komai ba, in ma ka sani Allah matsu bakinka. Kana haɗa kanka da Siriya, ka haɗa kanka da 'yan Boko Haram. Ga sunan sama da shekara 15 yanka mutane suke suna kashewa, kuma a cikin ku suka fito. Sai ku an yi baki ku ce ku ba mutanen ku ba ne, ku ba kaza ba. Ban taɓa ji kai magana akan 'yan Gaza ba, ban taɓa ji kai magana akan abin da Yahudu take yi a Gaza ba, ban taɓa ji ba. Amma yau gashi Allah tona ma asiri, ka ce faɗan ku baya karewa. Ga can kuna yi a Siriya, kuna ta taya Yahudu. Gashi nan kun zo Najeriya ma za ku ƙara tayar mana da wata sabon fitina. Daman ƙasar Yahudun ta riga ta shigo. Tun da muka ji an ce ta shigo, to mun san akwai aiki a gaban mu. Wallahi sai mun dage da addu'a, amma wallahi ba za mu bar ku ba, dole sai mun faɗi gaskiya. In dai ka shigo yankin Gabas Tsakiya, to ba kowa za ka gani ba, mu ne za ka gani. Ba abin da za ku zo ku raina mutanen mu hankali ba tare da mu warware mutanen mu ba. Shi yasa duk abin da yake faruwa a Siriya muke kawo muku tun farko. To sun gama kashe kowa da kowan, yanzu an je an haɗa su, an haɗa su yanzu tsakanin gwamnatin Jolanin da su ya su ɗin kashe junan suke. Ita kuma ƙasar Yahudu mamaya kawai take yi. Yanzu ba a ma maganar Siriya, an cire ta, ta koma ƙasar Yahudu kawai. Haka kuma ake so a yi wa Iraki, haka ake so a yi wa Labanan, kuma ku ne za ku taimaka a yi wa Labanan ɗin, har ma kun fara. Eh, haka ake so a yi wa Iran, kuma Allah ya fi ƙarfin ku a nan. Haka ake so a yi wa duk wasu ƙasashen Larabawa. Ku da su ɗin collabo duk ɗaya ne don uwarku, shegu matsiyata. Allah tsine muku albarka. ‘'Ya'yan matsiyata, ‘'ya'yan zina, an Allah dan Allah da sai mun ga ƙarshen ku wallahi. Allah, tunda kuka haɗa kanku da gwamnatin Siriya, tunda kuka haɗa kanku da Siriya, wallahi sai na ka bidiyoyi sun fi 10, kuma da hujja, da hujja zan kawo dan a tabbatar da cewa ku da Yahudawa ba ku da bambanci. Ku da Yahudawa ba ku da bambanci, don mu ƙara nuna duniya. Tunda kuka riga kuka furta kanku, da kun koma gefe kun yi shiru, kuna ta tsine tsinen ku a Najeriya, kuna ta waye ɗin ku, ku taɓa kawo labarin Gabas Tsakiya ba, baka taɓa kawo abin da yake faruwa a Gaza ba. Yau Allah ya matsi bakin ka kace a ji Siriya a gani. To jama'a, ku kallo na rubutun. Shekaran jiya jiya Netanyahu ya fito yi bayani akan hamɓarar da Al-Assad na Siriya, akan hamɓarar da Al-Assad, wato shugaban ƙasar Siriya. Me ya faɗa? Yace da sa hannunsa, yace da sa hannunsa, majority ma ba ma da sa hannunsa ba, shine su ne suka hamɓarar da su. To tunda yace su ne, to su waye su? Su waye ƴaƴan nasu? Da sa hannunku da aka ba bindiga ta ɗaure muku gindi, kuka je kuka hamɓarar da shi. Kuma nan ka zo ka ce a je a duba Siriya, watan ku da ku anan gashi Netanyahu ya tabbatar da cewa uwa ɗaya uba ɗaya kuke ku. Abinda Netanyahu ya faɗa kenan shekaran jiya jiya a taron Majalisar Ɗinkin Duniya. Ya ce su ne suka sa, ya ce ya tabbata ya yarda da cewa shi ne ya hamɓarar da mulkin Al-Assad na Siriya. Shi ya ce shi. Kai kuma ka zo ka ce gwamnatin Siriya, wato da kai da ku da su ɗin, da ku da su ɗin duk ɗaya. Wallahi sai na kawo 10 yau, sai na kawo ma bidiyo 10, kuma sai na nuna duniya cewa wallahi da ku da Yahudawa duk ɗaya kuke, ba musulunci kuke ba. Wallahi kuna ta Yahudawa ne don su cimma burinsu. Shi yasa ake ta kashe juna hankalinku kwance.
Hankalinku kwance, kuna kashe danginku, kuna zuwa kuna haɗa kanku da arna, kuna haɗa kanku da kafirai, kuma kuna ce wasu kafirai, kuma alhalin ku ne manya-manyan kafiran arnan, ku ne wallahi, ba ku da bambanci da su. Ga abin da uban gidanku ya faɗa, Netanyahu shi ya faɗa, wanda kake cewa a je Siriya a gani, shi ya faɗa. Abin da ya faɗa gashi, abin da ya ce shi ne ya hamɓarar da mulkin Al-Assad, kuma sannan ya ba yaransa mulkin, kuma yake bi yake mamaya, yake ta mamaya, kuma idan ya kuka masa kuskure ya muku horo mai zafi saboda gobe kar ku ƙara. Gwamnatin Siriya tana yi wa Netanyahu, tana ɗan kauce masa, tana ɗan saba masa a cikin yanda ya tsara mata. Wallahi tana ɗan saba masa. Idan ya fara da gargazar su, sai shugaban ƙasar Siriya ya zo ya durƙusa yana ba shi haƙuri, yana kuka, sannan ya haƙura. Yana kuka har ƙasa zai je yana ba Netanyahu haƙuri, sannan ya haƙura ya bashi ya ci gaba da mulki. Amma yana kauce masa hanya, zai dinga kai masa hari har cikin gidansa sai ya ba su haƙuri. Kuna tunanin mun mance lokacin da shi Al-Assad ɗin ya yi hijira ya koma Irasha? Mun manta irin ɓannar da ƙasar Yahudu ta shigo Siriya ta dinga yi? Mun manta yadda ta zo ta dinga lalata musu dukiyoyinsu, ta dinga ɓata musu makamansu, ta dinga bi tana ɓata ko ina da ko ina, alhalin kuma an karɓi mulkin a cikin salin alin ba tare da yaƙi ba, a cikin salin alin ba tare da yaƙi ba, ba tare da an jefa da shugaban ƙasa an yi gumurzu ba. Ya tattara kayan ku ya ce ga mulkin. Kawai maka ƙasar Yahudu kuma ta shigo ta dinga ban kauta, kuna kallo kuka ja baki kuka yi shiru, sai ta lalata muku arzikin ƙasar ga baki ɗaya, sannan kuma ta haɗa ku haɗa faɗa da ƴan uwanku, danginku, jininku. Allah tsine muku albarka. Ga hujjata ta uku, kuma na ce muku zan kawo muku har 10, har 10 zan kawo, kuma sabi ba tsofi ba, dan in tsofi ne kaca kaca zamu yi da su. Shi wannan da ya san abin da yake faruwa a Syria, wallahi ba zai fito ya danganta kansa da Syria ba. To da yake Allah ya tashi tona asiri, kai da kanka zaka tona kanka asiri. To gashi nan, wannan shugaban ƙasar Ahlus Sunna ne wanda suke murna ya karɓa, wanda kuma suka ce dan uwansu ne, kuma suke alfahari da shi. Bayan mallakawa ƙasar Yahudu da yi wa Siriya, to yanzu gashi nan ƙasar mamayar ta fito, Netanyahu sun fito sun yi zama da shi da Netanyahu akan cewa za su zo nan bakin bodar Siriya da Iraki, za su ƙera, wato za su ƙirƙiri ko kuma za su yi wani babban barrack da ya fi kowane barrack girma a Middle East. Za su yi wani babban barike na sojoji wanda za su tara 'yan ta'addan duniya ga baki ɗaya a wannan bariken domin tinkarar ƙasar Syria da kuma domin tinkarar ƙasar Iraki da kuma leƙen asiri ma Jamhuriyar Musulunci ta ƙasar Iran. Wannan firinkili ya fito ya faɗa ba tare da ɓoye-ɓoye ba. Kuma haka shugaban ƙasar 'yan Izala na Syria ɗin, haka kuma shi ma zo tabbatar ya sa hannu. Yanzu haka ana nan ana yi barrack mafi girma. Dama already mun gaya muku sun shirya 'yan ta'addansu na ko na ina, ta ko ta ina sun shirya 'yan ta'addansu, wanda mu ma sun mana tayi, sun mana tayi akan mu ka musu mutane, muka ƙi, muka ƙi. To yanzu wannan gurin za a je a tara kuma 'yan ta'adda, sannan kuma a tinkari 'yan uwanmu musulmai na Iraki, sannan kuma a zo a tinkari 'yan uwanmu na Lebanon, sannan kuma a tinkari Jamhuriyar Musulunci. Daman Siriya ba ku daina ce mata ma Siriya, ku ce mata kawai ƙasar mamaya, ku ce kawai Isra'ila, sabuwar Isra'ila za ku ce, sabuwar Isra'ila. Wannan fa Ahlus Sunnan ne. Wannan hujja ce babba wacce zan nuna muku cewa ba su da bambanci da ƙasar Yahudu, ba su da bambanci da Netanyahu, ba su da bambanci da Netanyahu. Kuma in ma sun sani, in ba su sani ba, daga yau in ka sani to ka fita ka bar wannan aqidar. In kuma ka daga yau in baka sani ba to ka fita ka bar wannan aqidar. In kuma ka sani to ka tabbatar da cewa kai babban yaron Netanyahu ne, kai wani hannu ne wanda kake taya Netanyahu yaƙi da suna aqida, kai wani abu ne, wani takwabi ne wanda kake taya Yahudawa yaƙi ba tare da sun ɗauki bindiga sun je sun yaƙi da kansu ba. Gashi dai mun ga zahiri a Syria. To mu je Syria mu gani kuma. Yanzu za su ƙirƙiri wani barrack, wani babban barrack wanda suka ce duk Middle East, duk Gabas Tsakiya babu irinsa. Kuma ku za a je a dinga ɗaukowa a Afirka ne, a Turai ne, a sassa na duniya ga baki ɗaya, a zo a tara ku a nan, sannan kuma a zo a ce ku tunkari musulmai yan uwanku, ku yi ta kashe kanku. A lokacin da duk irin kisan da kuke a daidai suke yi a Gaza, ba ku taɓa fitowa kun yi magana ba, duk irin kisan da suke yi a Gaza. Kuma gashi kuru-kuru mun kawo muku shaida cewa ba su da bambanci tsakaninsu. Wannan ita ce hujja ta uku, zan kawo kuma ta huɗu kenan. Ai na dinga yi ma kenan. Ai tunda kuka riga kuka haɗa kanku da su, kuka ce ku da su duk ɗaya ne, kuka ce a je Siriya a gani, kuma in Allah da na dinga kawowa kenan.